Assalamu alaikum jama'a masu kallon da sauraron, barkamu da yau, barkamu da warhaka, barkamu da sake haɗuwa da ku a cikin shirin labaran namu na sashen Hausa na yau Laraba 20 ga watan Nuwamba shekara ta 2024. Musoma labarin da ƙungiyar agaji ta duniya ta CICR tare da haɗin gwiwar Jami'ar Musulmi ta SAI sun gudanar da wani taro na wayar da kan jama'a kan kare haƙƙin waɗanda yaƙi ya ritsa da su. Abdurrahman Sidi da ƙarin bayani.
Wannan muhawara ta kwamitin haɗakar ƙungiyoyin agaji na duniya CICR da Croix Rouge haɗin gwiwar Jami'ar Musulunci ta wannan ƙasa ta mu ta Nijar, manufar shi shine ƙara wa juna sani, musamman ma kan manufar kare haƙƙin bil'adama a mahanga ta addinin Musulunci da ma na ƙasa da ƙasa, duba da masu gudanar da jihadi na ta'addanci kan yi shi ne da sunan Musulunci, musamman ma inda suke gudanar da kisa zuwa ga waɗanda ba su ji ba su gani ba. Wannan shine aka gayyato gwamman malamai na addinin Islama da za su gudanar da fashin baki wajen ganin cewa sun bullo da dabaru magance wannan matsalar da ake fuskanta. Ta bakin Muhammad, jami'i a ma'aikatar CICR, ya bayyana cewa wannan shine karo na huɗu da suke gabatar da irin wannan zaman, kuma yana fatan ganin cewa yayin wannan zama malamai da ma wanda aka gayyato za su gudanar da fashin baki mai kyau domin magance wannan matsalar da ake fuskanta.
Malamai, abin da muke jira ga malamai shine su malamai daman da kamar da yanda aka ce magadan annabawa ne, su ne suke da ilimi na shari'ar Musulunci. Tare da wannan malamai an kun lura akwai abokan aikin wanda suke da ilimi mai zurfi akan dokoki na ƙasa da ƙasa, cewa don da DIH. Don wannan malamai za su tattauna wannan mas'ala ta kare mutane, kare talakawa a yanayin yaƙi, protection des populations civiles en zone de conflit. Donc za su tattauna shi, za su kawo daliloli duka na shari'a da na kuma shi wanga dokoki da ƙasa da ƙasa don su bayyana ma al'umma shi, kuma su bayyana ma wanda su suke riƙe da wannan bindigogi su san da talaka wanda bai ci bai ja ba bai kamata a kashe shi ba.
Galibin masu gudanar da wannan jihadi na ta'addanci kan ikirari ne da suna addinin Islama. Ta bakin Sheikh Salisu Garba, ɗan jihar Diffa, wanda yana ɗaya daga cikin waɗanda suka halarci wannan zaman taro, ya bayyana cewa addinin Musulunci sam bai yarda da ta'addanci ba, kuma addinin Musulunci bai yarda da a zubar da jini ba, ba bisa ka'ida ba.
A Musulunci akwai mutane da addinin Musulunci ya haramta ko da ka zo yaƙi, yaƙin da ya cika dukkanin sharuɗa ba a taɓa su. Kaga ba a kashe mace, ba a kashe tsoho, ba a kashe yaro, ba a ƙona dukiyoyin mutane. To magana idan a ce wanda bai ji bai gani ba bai yaƙe ka ba, addinin Musulunci bai baka dama ka yaƙe shi ba. Sannan Allah Ta'ala bai hana mu mu kyautata waɗanda ba musulmi ba muddin ya zamanto muna zaman lafiya da mu da su. Galiban wasu suna haka ne saboda jahiltar addinin, wasu kuma kutse aka yi ma musulmai suka shigo ciki suke wasu abubuwan domin ɓata sunan Musulunci. Amma gaskiyar magana shine cewa Musulunci ya ba wa kowa haƙƙinsa, da wanda yake musulmi da wanda ba musulmi ba. Sannan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce babu laifi da ɗan adam zai yi rayuwar ta samu kunci a duniya sama da zubar da jini. Ba fata ake ba, kamata kai ƙoƙarin ka kare kanka kuma ka kare kowa. In ya zama dole sai an cuta, yi haƙuri kai a kashe ka domin wani zai ɗauki laihinka. Babban abin da ya kamata masu zubar da jini su tuna, kana iya rayuwa kana shekara 27 ka zo ka kashe wani ɗan shekara 60, ya yi zunubin shi tsawon shekaru da yawa, kai kuma ka ɗan lokaci kaɗan ka ɗauka ka tafi da wannan, kana da ladan da ya fi ƙarfin wannan da zai kai ka aljanna. Yana da kyau mutane su kiyaye, yanda baka yin sallah yanda ka ga dama, baka yin azumi yanda ka ga dama, to duk abin da ya shafi haƙƙin mutane wajibi ne mutum ya tambaya a addini ya yake kafin a ce ya gabatar a matsayin shi na musulmi.
Kowane irin shawarwari ne na gari malamai za su ba da domin ganin cewa an ciwo kan wannan matsala? Sheikh Salisu Garba ya bayyana cewa shina da shawara.
Babban shawarwari shine yawaita ire-iren wannan taruka da kuma malamai a cikin wa'azzukan su rinka bayani da kuma waye da kan mutane. Sannan ita kanta hukuma ta rinka tantancewa tsakankanin mutane da kuma tuntubar waɗanda ya kamata a tuntuɓa. Wani lokaci sai a zo ana son za a warware wata matsala da ta shafi harkar aƙida, sai a kawo wani psychologue, a zo a kawo wanda shi bai ma san aƙidar barantana ya magana akan ta. Wanda irin wannan taro na tattauna da malamai waɗanda suka san abun, ga jami'o'i da muke da a nan ƙasar nan da manyan malamai waɗanda suke suna nan a cikin ƙasa a kowane lokaci, wanda bai san abu ba, ba domin ɗin shi ba ne, ba zai iya magana akan shi ba. Likitan dabbobi mai ilimi ne kuma likita ne, amma in dan shi baya da lahiya baya mai allura da yake mara raƙumi, dole kai shi can, domin kowa da domin ɗin shi. To haka addinin Musulunci yake. Dan haka ya kamata a ce ana waiwayan waɗanda ya kamata a waiwaya, waɗanda suke cikin abu. Sai mutum ya tashi ya ce zai warware matsalar da take Tilaberi, bai taɓa zuwa Tilaberi kuma bai san halin da mutane suke ciki a Tilaberi ba. Wani ya ce zai warware matsalar Difa, bai taɓa zuwa Difa kuma bai san halin da Difa take ciki ba. Da wanda warware irin wannan abun yana da wahala, sai dai a warware a takarda, amma aikace ba zai warware ba.
Magatakarda na ofishin ministan ilimi mai zurhi Musa Halilu Tahiru shine ya jagoranci buɗe wannan zaman taro na kwanaki 2 tare da halartar shugaban tawagar wannan hukuma ta CICR a wannan ƙasa ta ta Nijar, Christophe Vogt, wanda suka jagoranci buɗe wannan zaman taro.
Taron da za a kwashe kwanaki 2 ana canza yawo tsakanin waɗannan malamai, musamman ma gagagagan malamai na addinin Islama da za su yi fashin baki da suka zo a cikin ƙasashe daban-daban irin su ƙasar Mali, Burkina Faso, Benin, Mauritania, Nigeria, Senegal, Chad, Togo, Cote d'Ivoire da kuma Niger mai masaukin baƙi. Za su canza yawo domin ɓullo dabarun magance wannan ƙalubalen da ake fuskanta a yankin Sahel.
Sai misa a birnin Tawa, inda abokan aikinmu suka yi tarihin marigayi Dan Gurmu da kuma dalilan da yasa ake yin wannan gasa ta Prix Dan Gurmu da sunan shi. Ga rahoton da Hajiya Barira Abdu ta hada daga Tawa.
Karo na 12 na waɗannan wasanni. Game da makon wasanni, komi ya kankama, shirye-shirye ta ko'ina, gari kuma ya ɗau harami na wato baƙi da yawan jama'a da kuma 'yan gari. Buhari Muhammadu Ɗan Gurmu Mai Goge na Tawa, an haife shi a shekarar 1884, ya rasu kuma a shekarar 1984, yau shekaru 40 cicif da rashin Ɗan Gurmu Buhari Muhammadu na Tawa, ɗan ɗan Muhammadu da kuma Hafsu. Mun kai ziyara a yau kinnan da sahe ta gani da ido da shurara da kunnuwa a zuwa gidan marigayi Buhari Muhammadu Ɗan Gurmu Mai Goge na Tawa, inda kuma muka iske dukkan zari'a shi zamana a wuri guda jingim, maza da mata, inda ɗaya daga cikin jikokin shi ya ba mu kaɗan daga cikin tarihin Ɗan Gurmu Mai Goge ga abin da ya sani.
Ni ne Alasan Ahmadu, ni jikan Ɗan Gurmu na. Mu yanzu godiya muke ma gwamnati da ta kawo mana Prix Ɗan Gurmu yau bana shekara 12 ana gayin shi. Don kuma muna jin daɗi, kuma al'ummar ƙasar Tawa tana jin daɗi da al'umma ta ƙasa duka ta Nijar. Muna yi mu godiya zuwa ga shugaban ƙasa da shugaban gwamnati, muna musu godiya, da kuma minista na al'adu, muna musu godiya. Na tar da shina goge, shina wasu gidan sarakuna, tunda ko waƙar na mata mugun magani, ɗan Sarki Muhammad ne da aka ce ma Attahiru. Kuma akwai waƙoƙi da ya masu a Jamba, da ya yi masu Lumana, da direbobi da ya musu na karan mota nan.
Bayan haka, hakimin Garkawa, inda shi ma shi ne wato tushen ma'aifar ta Ɗan Gurmu, unguwar Garkawa, a can ne tushe ne yake, ya ba mu labarin abin da ya sani a cikin tushen Ɗan Gurmu Muhammadu Buhari Mai Goge na Tawa kamar haka.
Karce Garkawa nan ne an ka aihi Ɗan Gurmu, kuma nan ne ya taso har Allah ya bashi wannan kusawa ya tanka wannan goge da hannun shi, kuma har Allah ya sa yau yana gidan gaskiya ana maimaita tarihi wanda ya bari. Abin da zan ƙara tunatar sheku.
A ɓangaren gidan samari da 'yan mata na Albarka Cibau na nan da'irar ta birnin Tawa, mawaƙa na jihohi daban-daban dukkansu kowa ya gangaro domin halartar ita wannan kwamɓala da za a yi. Alkalai na wasanni duk inda suke sun kasance su ma a guri ɗaya. Dangane da haka, na yi kitibis da Mamidu Abdulsalam, tsohon mawaƙi, kuma yana ɗaya daga cikin alƙalai na wannan wasa da za a yi na makon wasannin Ɗan Gurmu. Ya mini bayanin yadda za su yi ayyukansu na alƙalanci. Za su yi alƙalanci a cikin tsanaki da haske kamar haka.
A matsayina na jury, wato abin da nake so jama'a su gane, mu ƙin mu alƙalai ne waɗanda za mu sauraren duk wanda zai hawa shi wasa. Kowane group ne na wace jiha ne, za mu saurare shi. In muka saurare shi ya yi waƙa shi, muna ba ta point, muna ba ta maki. Donc kuma abin ne, aikin ne muna yin shi fi sabilillahi, ba son rai. Parce que duk yawancin mu mun san menene music, menene waƙa, menene sirrin waƙa. Saboda mafi yawa mu duka mun yi ta. Donc ba ta da sirri a gare mu. Mun san menene kyawunta, menene kuskurenta, menene gyaranta, menene rashin gyaranta.
Wannan abubuwan duk muna amfani da su, mu yi lissafi a kansu, sai mu baka note. Don ina son public, jama'a masu kallo su gane ki abin da muke da zuciya ɗaya muke shi, babu munahuci, babu son rai. Ina tunanin wata shekara da muka yi shi nan, mu huɗu an natawa, amma ta ba ta samu ko na huɗu ba. Akwai Almeida, akwai Mona, akwai ni, akwai guda mene sunan shi, mu duk na jihar Tawa ne, amma Tawa ba ta samu ba saboda ba mu son rai ba. In mun son rai sai Tawa ta zo premier. Yawwa, an yi adalci. To ko adalcin nan da muka saba yi, adalcin nan da muka saba yi ko yanzu shine za mu yarda Allah.
Yanzu kuma sai rahotonmu na bitar ayyukan da ma'aikatar ARCEP, ma'aikatar sa ido akan wayoyin sadarwa, suka yi tsawon shekara guda, musamman ma tun hawan babban darakta Colonel Major Shebu Idrisa kawo yanzu, daga ranar 3 ga watan Nuwamba ta shekara ta 2023 kawo yanzu. A nan ma abokin aikinmu Abdurrahman Sidi ya haɗa wannan rahoton.
Tun dai zuwan magabata na Majalisar Keton Ƙasa ƙarƙashin jagorancin shugaban ƙasa, shugaban majalisar CNSP Brigadier General Tchiani Abdulrahman, magabata na wannan ƙasa ke faɗi ka tashi wajen ganin cewa su inganta harkar sadarwa a cikin yanayi na zamani da kuma tsare martaba ta wannan ƙasa. Hukumomi suka yi komi domin ganin cewa ma'aikatar ARCEP za ta yi komi domin ganin cewa ta magance wannan ƙalubalen da za a iya fuskanta. Wannan shine ya sa shugaban ƙasa, shugaban majalisar CNSP Brigadier General Tchiani Abdulrahman ya miƙa ragamar jagorancin wannan ma'aikata ta ARCEP zuwa ga ƙwararre wanda ya lakanci wannan aiki, wato Kanal Manjo Sha'ibu Idrisa, wanda shine darakta na wannan ma'aikata ta ARCEP. Yau shekara ɗaya kenan cir da aka naɗa shi a matsayin jagora na wannan ma'aikata ta ARCEP, wato ranar 3 ga watan Nuwamba na shekara ta 2023. A cikin wannan shekara ɗaya da Kanal Manjo Sha'ibu Idrisa yana jagorantar wannan ma'aikata ta ARCEP, kwalliya za a iya cewa ta biya kuɗin sabulu kan irin rawar da ya taka na ganin cewa ya cimma burin da aka sama gaba wajen ganin cewa wannan ma'aikata ta ARCEP ta taka rawar a zo a gani kan ci gaban wannan ƙasa ta mu ta Nijar, musamman ma a wannan yanayin da ake fafutukar ganin cewa an keto wannan ƙasa ta mu ta Nijar daga turawan mulkin mallaka. Abu na farko da ya soma sama gaba shine na tattara dukkanin ma'aikata da ke cikin wannan ma'aikata ta ARCEP domin gudanar da zama na taro da tattaunawa da su domin ganin irin ƙalubalen da wannan ma'aikata take fuskanta da kuma irin ci gaban da aka samu tun bayan kafata da kuma irin abubuwan da za su sama gaba. Darakta Kanal Manjo Shebu Idrisa ya gudanar da aiki tukuru ba dare ba rana, musamman ma irin gudanar da ziyarce-ziyarce a ma'aikatu daban-daban, musamman ma kamfanonin sadarwa, domin tattaunawa da jagorori na waɗannan kamfanoni kan irin karɓar shawarwari daga shugabannin kamfanonin sadarwa da sauraron ƙalubalen da suke fuskanta da irin gudunmuwar da za su badawa daga nasu waje domin dukkaninsu su gudu tare kuma su tsira tare. Daga bisani kuma a watan Yulin da ya gabata sun sake gudanar da wani zaman taro na semina domin ƙara wa juna sani tare da shugabannin kamfanonin sadarwa bisa kan taken gudunmuwar da shugabannin kamfanoni za su kawowa wajen kawo raguwa, musamman ma ta fannin kuɗaɗen sadarwa zuwa ga al'umma, domin ganin cewa sun ba da tasu gudunmuwa kan ceton ƙasa. Yayin da a gehe ɗaya kuma tun bayan bikin ƙaddamar da ƙungiyar haɗin kan ƙasashen nan guda uku na IOS, daraktan wannan ma'aikata ta ARCEP domin ganin cewa ya gudanar da aiki na gari da kuma samun ƙwarewa ya sa takanas tare da wata muhimmiyar tawagar da ke dafa masa baya suka gudanar da ziyarce-ziyarce a ƙasashe na ƙetare, musamman ma irin ƙasar Burkina Faso, Mali da kuma Togo. Ya je tare da tawagarsa domin ƙara ma juna sani tare da ɗaukar horo kan yadda za su zo domin gudanar da aiki na gari a wannan ma'aikata ta ARCEP. Ko dai ba idan haka, a fannin ƙasashe na waje, ƙasar Nijar ta samu halartar babban taro karo na 13, musamman ma a kan fannin sadarwa da ya gudana a ƙasar Malawi, da daraktan wannan ma'aikata ta ARCEP Yana daga cikin waɗanda suka halarci wannan zaman taro. Yayin da kuma ƙasar Nijar, musamman ma wannan tawaga ta daraktan ma'aikatar ARCEP, musamman ma ƙarƙashin jagorancin Kanal Manjo Sha'ibu Idrisa, suka halarci wani babban taro na muhawara da ya gudana a ƙasar Spain, musamman ma zaman taron da aka yi wa taken da World Mobile da ya gudana a birnin Barcelona. Yayin wannan zaman taron kuma, jagorori na wannan ma'aikata ta ARCEP sun samu ganawa da magabata na ƙasar Turkiya, musamman ma waɗanda ke da ƙwarewa a kan fannin sadarwa, domin ƙarawa juna sani ta yadda su ma za su zo domin gudanar da aiki na gari a wannan ma'aikatar. Bayan ganawa, sun kulla wata yarjejeniya da ta sa shugabannin wannan ma'aikata ta Starlink suka yi tattaki zuwa wannan ƙasa ta ta Niger domin saka hannu a wata yarjejeniya da za ta ba wannan kamfanin damar gudanar da aikin shi a cikin wannan ƙasa ta ta Niger domin samar da ingantaccen wifi na sadarwa zuwa ga al'umma. Yayin da kuma a gidauniyar tantaketon ƙasa, wato FSSP, da aka kafa domin tattara kuɗaɗe zuwa ga al'umma domin gudanar da aiki na gari a wannan ƙasa ta ta Nijar, ma'aikatar ta ARCEP ba ta yi ƙasa a gwiwa ba, wadda ita ma ta yi abu a zo a gani na ba da kuɗaɗe sama da miliyar 1 na sefa, wato miliyan 1,000 da ta saka a wannan wato gidauniya ta FSSP. Yayin da kuma ga waɗanda suka fuskanci matsalar ambaliyar ruwa da ta ritsa da matsugunansu yayin damanar bana ta wannan shekara, yayin da aka zuba zunzurutun miliyoyi na rarraba musu, musamman ma ga 'yan asalin jihar Maradi da Magaram da kuma jihar Agadez. A hali yanzu dai za a iya cewa kwalliya ta biya kuɗin sabulu har ma da soso, kai irin rawa ta a zo a gani da daraktan wannan ma'aikata ta ARCEP, Kanal Manjo Shebu Idrisa, tare da tawagar da ke dafa masa baya suka yi na abin a zo a gani, musamman ma duba da cewa shekara ɗaya kenan da suka yi suna jagorantar wannan ma'aikata. A ko da yaushe sun faranta ran al'umma na wannan ƙasa ta ta Nijar kamfanin sadarwa da kuma biyan buƙatar shugaban ƙasa, shugaban majalisar CNSP Brigadier General Tchiani Abdulrahman, tare da gwamnatinsa, musamman ma Prime Minister Ali Muhammad Lamine Zeine, domin ganin cewa an ceto wannan ƙasa ta ta Nijar a wannan fanni na ma'aikatar ARCEP.
To jama'a masu kallon mu da sauraron mu, a nan muka zo ƙarshen labaran namu na yau, sai kuma gobe idan Allah ya kai mu in zazu ku tarba abokan aiki mu ɗauke da wasu sabbin labarai.